Za a gani wani lokaci yarinya ta riƙe waya, Malam Shazali, ta riƙe iPhone 17. Wallahi Malam Shazali, gidansu mahaifinta bai iya cefanen 10,000 a yini. Ta riƙe iPhone 17. To Malam Shazali, idan akwai tarbiyya, don girman Allah, ko da mahaifin bai san wayan ba, ko da bai san iPhone 17 ba, ya ga waya dai mai abin ga, ya ga waya dai wanda ke da wacce ina ke samu.
To farashin wayar yana da tsada ne haka?
Ban ji ba, iPhone 17?
Eh.
Ina laifin ma malam a ce wayan kin saya, kin riƙe wayan 300,000, ki je ki ba mahaifinki 200,000 ki ce ya jari da shi, ko kuma ki sayi abinci ma ki ajiye masa na wata. Ka je kudancin Najeriya, duk inda zaka je yawo, ka je ka duba Shazali, duk titin da zaka je, wallahi ba za ka taɓa ganin da ƙyar in ka ga wani ƙabila, in kai ƙabila ma in ce, in kai ɗan arewa, in ka ga wani ɗan kudu guda ɗaya, sai ka ga ɗan arewacin Najeriya kusan 20 a wajen bara. Ina maka maganin kudu ne, ba ma arewa ba fa. A kudu ma nake maka magana, balantana arewa. Arewacin Najeriya za ka gama yawon ka duka arewacin Najeriya, ba za ka ga wani ko musaki ko gurgu ko makaho ɗan kudu ya zo arewa bara ba. Amma mu ne walaƙance, an wala mu je kudu, mu je mu ne bara. Duk inda ka sani aikin wani baɗala kamar mu ne muke yin shi. To me ke kawo haka? Wallahi rashin tarbiyya ne.
Ko kudancin Najeriya ba su da makafin da kutare kamar yadda muke da su ne, tunda mun fi su yawa?
Malam Shazali, suna da shi, mu dai sun fi mu da sun zuci ne, gaskiya abin da nake gani kenan. Akwai fa uwayen da ke da yara, sun haifi yara gane ku, sun kai su makarantar almajiranci. Wallahi akwai wanda, Malam Shazali, yaro yana iya shekara 5 ma baban shi bai ma san da bai ma waiwaye shi ba. To wannan ko me ya same shi ba shi ba damuwa ba, yana ne yana hayayyafa, bai dame shi ba. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Comrade Suleiman Aminu, National Coordinator na Arewa Grassroots Voice of Human Development.
Na kamar a daidai wannan lokaci da kuma halin da arewacin Najeriya take ciki, ba mu sani ba menene saƙon da kake tafe da shi ga al'ummar arewa?
To, Malam Shazali, saƙon da nake da shi ma al'umman arewa, musamman matasan arewa, shine wato muna amfani da kafafen sadar da zumunta a arewacin Najeriya, amma kuma a lokacin da muke amfani da shi ba ma la'akari da illan shi da yake da shi a wajen yankinmu. Wato kafafen sadar da zumunta a matsayinmu na matasa ya kamata a yi amfani da shi wajen yaɗa aikin alkhairi domin mu bunƙasa al'ummarmu da tattalin arzikinmu. Muna iya amfani da kafafen sadar da zumunta wajen yaɗa aikin alkhairi domin ci gabanmu. Amma abin da muke amfani da shi yanzu a kafafen yaɗa zumunta, sadar da zumunta yanzu, sai ya kasance akasin amfani, akasin haka. Malam Shazali, wato za ka ga matasa abin da ake yi a kafafen sadar da zumunta shine a ɗauki wannan, a haɗa wannan, a gwada kan wannan da wannan, wannan ɗan siyasan, wannan malamin, wannan mahaifin wata kai. Abu ya kai ga matsayin ma har yanzu baɗala da abubuwan da ke kawo mana taɓarɓarewan tarbiyyan al'ummarmu shine ake yaɗawa a kafafen yaɗa sadar da zumunta. To ina kira ga matasan arewacin Najeriya da inda za mu yi amfani da shi wajen taimaka ma gwamnati da ma'aikata wajen ba da bayanan sirri, to da zai fi zama alkhairi a gare mu domin mu gina wannan yankin namu na arewa bisa ga amfani da shi a akasin haka. Malam Shazali.
A'a, Mejo yana ganin cewa matasa a arewacin Najeriya ba sa mu'amala da kafafen sada zumunta daidai yadda ya kamata idan aka kwatanta da takwarorinsu na kudu ne?
Gaskiya Malam Shazali, sai dai mu ce da dama da sauƙi dai za mu ce da dama dama.
To me ya bambanta?
Eh, bambanci shine idan ka duba kudancin Najeriya, duk wani abun da matasa ke yi za ga abu ne na ci gaba. Ba akwai content creators ba gaba ɗaya a kudancin Najeriya? Za a gani suna amfani da waɗannan daman na haɓaka kansu, in fa samar da ci gaba a yankunansu, sannan kuma sun mai da shi kamar kasuwanci inda suke ci gaba. Suna yaɗa al'adunsu, ayyukansu na alkhairi. Da wuya ka samu wani matashi a kudancin Najeriya ya fito yana zagin wani shugaban shi ko kuma wani abin, wani babba a cikin al'ummansu, ko kuma ga wani matashi ya ɗauki tsiraicin wata yarinya Ko budurwan shi ko wani ya yaɗa a kafafen sada zumunta. A kowane lokaci in ka duba waɗannan baɗalan yana faruwa ne gare mu mu 'yan arewa, Malam Shazali. Me yasa? So da yawa mafi akasari, mafi yawancin abin da ke gani na irin ɓata tarbiyya, ka gane ko, na abin ga mutane maza da mata, wallahi Malam Shazali, ya fi yawa a nan arewacin mu na Najeriya. Kuma mu ne ke da tarbiyya, mu ne ke da ladabi, mu ne muke da musulunci da komi da komi da al'ada. Al'adar mu, duk abin da ka san ya tanadar mana, mafi akasari samarin mu mun bar shi, mun zubar da shi, mun ɗauki wani abu can daban na rayuwa wanda ba shi ne al'adar mu ba, ba shi ne kuma addinin mu ba.
To, amma a matsayinka na masani ta fuskar addini kuma masani ta fuskar tsaro, me kake kallo yake jawo yadda matasan musamman suke fitar da, ko mazan ko matan, suke fitar da tsiraicin junansu bayan wata alaƙa da ta kasance tsakaninsu, musamman kuma haka yana zuwa bayan rabuwa, su tozarta kansu da kansu ta hanyar yaɗa bidiyonsu na alfasha?
To, Malam Shazili, na ɗaya dai abin da zan ce gaskiya shine rashin wayar da kai. Muna da ƙarancin al'umma, muna da ƙarancin wayar da kai na al'umma. Malamanmu suna ƙoƙari iyakan ƙoƙarinmu, amma kuma matasanmu mafi akasari sun fi mai da kansu wajen kallon abin da yake ba shi ne tarbiyyarmu ba. Sannan kuma idan ka duba su matasa waɗanda suke alaƙa da su, sannan wanda suke hulɗa da su, yana daga cikin abubuwan da ke kawo mana matsala. Sannan kuma daga gida, tun daga gida yaro ya tashi, kamar yadda na faɗi kwanakin baya, yaro ya tashi ya fita, ka kai ɗan shekara 18, ka fita daga gida, wasu mafi akasari suke nema ma kansu abin da za su ci, sun je sun saya waya, uwayensu ba su san inda suka samu wayan ba ma, balle a duba wayan me kake amfani da shi a waya, me kake yi, abin da ka samo, me ka samo, ina ka samo shi, ta wani hanya ka samo shi. Ba bai iya. Mafi akasari yanzu abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, wallahi ba mu damu da shi ba. I'm sorry to say, akwai wani abun al'ajabi, abun mamaki, idan ka duba titunan arewacin Najeriya, Malam Shazali, za ka duba ka ga mahaifi shi abu hadisin da muka fi yarda da shi, muka fi imani da shi ne ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku ranar lahira. Ba ka la'akari da yaron nan in ka haife shi, cin shi, shan shi, addinin shi da makamancin hakan nan. Kai dai naka kawai ka haifa ka je ka kai shi makarantar almajiranci. Idan mace ce, a kai ta koyon aiki. Baka san abin da za ta je fuskanta a nan ba, baka san abin da za ta aikata ba. Sannan mafi akasari za ka ga iyaye har dai ma karkara, an haifi yaro, yarinya, da zaran yarinya ta kai shekara 10 an fara tunanin ya za a haɗa mata kayan aure, a tura ta je ta yi aiki. Me take yi wajen aikin nan, da wa take alaƙa, da me take, ita dai su dai duk abin da suke buƙata ta kawo masu. A cikin abin da za ta je ta yi aikin nan za ta kawo abin da za su, Malam Shazali. A cikin aikin nan za a fara haɗa mata kayan aurenta, Malam Shazali. Ta yaya za a yi baɗala ba zai yaɗu a arewacin Najeriya ba? In ka duba kudancin Najeriya, Malam Shazali, ka je kudancin Najeriya, duk inda za ka je yawo, ka je ka duba, Shazali, duk titin da za ka je, wallahi ba za ka taɓa ganin, da ƙyar in ka ga wani ƙabila, in kai ƙabila ma in ce, in kai ɗan arewa, in ka ga wani ɗan kudu guda ɗaya, sai ka ga ɗan arewacin Najeriya kusan 20 a wajen bara. Ina maka maganin kudu ne, ba ma arewa ba fa. A kudun ma nake maka magana, balantana arewa. Arewacin Najeriya za ka gama yawon ka duka arewacin Najeriya, ba za ka ga wani ko musaki ko gurgu ko makaho ɗan kudu ya zo arewa bara ba. Amma mu ne walaƙance, an wala mu je kudu, mu je mu ne bara. Duk inda ka sani aikin wani baɗala kamar mu ne muke yin shi. To me ke kawo haka nan? Wallahi rashin tarbiyya ne.
Ko kudancin Najeriya ba su da makafin da kutare kamar yadda muke da su ne, tunda mun fi su yawa?
Malam Shazali, suna da shi, mu dai sun fi mu wadatar zuci ne, gaskiya abin da nake gani kenan. Ni a tunanina sun fi mu. In ka duba gani su ma halin da suke ciki, suna cikin matsala. Suna cikin matsala. In ka duba akwai waɗanda ma wallahi kai da kake kwana cikin gidan abin gami ake ce mai gidan laka, wanda ke kwana gidan laka, wallahi in ka je kudancin Najeriya akwai kwana cikin bata. Bata. Kwano kana wasu su fa shimfiɗa katako a ƙasan ruwa suke kwanciya.
Su yi kashi cikin ruwan nan kuma rayuwarsu ma ba daɗi, ba daɗi wallahi. Sai ga wasu da ƙyar ma ka ga mutum ya tashi ma rana a rana wallahi ya ci abinci sau uku. Amma mu fa ga daji Allah ya bamu na noma, ga arziki na kiwo da komai Allah ya bamu, amma duk wani ma in faɗa maka Malam Shazali, mai baran wallahi sai ka ga akwai wasu cikin su ma wanda yake wallahi gidan da yake har gidaje suna, wato sun mai da shi kamar kasuwanci. Wai mutum sai ga yana bara ne amma yana da gidaje kusan guda uku kuma haya ake biyan shi, ko mutum na da mota ma ana mai jigila da shi.
A to Mejo, dan mutum yana bara kenan bai kamata ya sai gida ba ko menene wani a me kake so ka nuna?
Abin da nake so nuna, ba wai bai kamata ya bara bane malam, ba kamata ya bara bane malam, ba bai kamata ya samu mota ba Malam Shazali. Kana da wadatar zuci, duk Allah ya huwace maka, dole ka cire maka kanka kaskanci, ka kare mutuncin ka, kare mutuncin iyalinka. Mota, kana da mota ka sa haya, wannan in kana da wadatar zuci ya ishe ka rayuwanka na duniya. Ba sai ka kashe zuciyanka ka koma kana barace barace, kana kaskantar da kanka, kana kaskantar zuri'anka ba. Abin da nake nufi kenan.
To na gane.
Rayuwar muke samu jin daɗi. Jin daɗi ai ni'ima Allah ke bada shi, amma kuma bara fa Allah ya haramta shi. In dai kana da hanyar samun, Malam Shazali, ko da baran kake Allah ya taimake ka ka samu wani abu na rufin asiri, sai ka bar baran, ka ci gaba ka haɓaka wannan, ka taimaka ma wani wanda yake ƙarƙashin ka, shi ma ya taso ya gaje ka. Amma mabaratan mu na arewacin Najeriya mafi akasari Shazali, yanzu abin da aka fi shi ne mutum ya tashi daga bara, kana tasowa ka yi bara ka samu gida ka samu mota, to ƙoƙarin shi shine fa wanda ke ƙarƙashin shi tun da ta nan ya samu, shi ma wannan ya taso Malam Shazali, shi ma ya kama wannan kasuwancin. Ba wai ya nuna mai wani kasuwanci ba, wani in baka kuɗi ka je ka koma maybe kasuwan Kantin Kwari ko kuma ka koma cece ne ko kana kasuwanci, ko kuma ka a nuna mai ko kiwo ko wani noma da wasu abubuwan ba makamancin hakan ne ba. Abin da ake ƙoƙarin koya mai shi ne shi ma fa baran nan fa ta nan na samu, kai ma dole ka je mu je ka koyi baran nan. Ko kuma abu kaɗan na samun shi, ko mota ya buge shi, ko kuma wani abu ko ƙuna ko wani abu, shikenan an buɗe mai kafan bara, ya samu hanyar kasuwanci Malam Shazali. To waɗannan abubuwan dole sai mun yi faɗa, mun fara da kanmu, mun yi ma kanmu faɗa, mu samu mu ciwo kan waɗannan abubuwan wallahi, sannan mu samu ci gaba, sannan mu kau da kanmu daga cikin ƙasƙanci. Ka duba yadda ake ƙasƙanta mu a kudancin Najeriya. Kaga in ka je ma wani, in fa an ɗauke ka ma a matsayin dabba, ka duba in kana duba social media Malam Shazali, ka ga yanda matan mu ke tashi da su je kudu suna bara, a kunna musu, a kunna bidiyo ana kallon su, suna rawa, suna badi Allah ana rawa da sauransu. Abun baƙin ciki ne gare mu. Wannan ba zai taɓa faruwa da ɗan kudu ba. Kuma su suna gani kamar abun sha'awa ne, abun gwani ne, wannan ta gwani ne a wajen su.
Mejo, duk da cewa ka yi wata magana cewa tun da fari yadda iyaye suke kai yaransu makaranta almajiranta, shin ba mu sani ba wannan ilimi ilimi ne na addini da ake gani, kuma arewacin Najeriya yanki ne da yake da tasirantuwa ta fuskar addinin Musulunci da kuma ƙarfafa karatun Alkur'ani. Shin ba mu sani ba tsarin yadda yanzu iyaye suke bi ne wajen kai yara makarantar baka gamsu da shi ba, ko kuma yadda tsarin koyo da koyarwa a makarantun yake na allo shine kake ganin, ko na almajiranta kake ganin akwai gyara?
Malam Shazali, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce itlab ilm walau bisin, ka nemi ilimi koda ya kai abin ga birnin Sin ne, China. Ilimi shi dole ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi da kanshi ya ce, wato mutum abin da a farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka fara shi ne, babu wani aiki na bawan Allah da za ka yi ma ba tare da kana da ilimi ba. Ilimi shine ginshiƙin kowane aikin ibada, don sai kana da ilimi, kana da yaƙini kan abin da kake, sannan ma Allah ya anshe shi. Malam Shazali, ilimi in za ka neme shi, duk wani abin da ka sani a duniyan nan da ka sani wanda muke na al'adu na rayuwarmu, akwai yanda tsarin addinin Musulunci ya sharɗanta shi, yanda Annabi ya ce mu yi shi. To koyi muke Annabi. Da farko Malam Shazali, ilimi arewacin Najeriya Allah ya albarkace mu a duk duniya, muna daga cikin farkon biyar waɗanda ke mahaddata Ƙur'ani da sauransu. Amma ka duba Malam Shazali, in ka duba waɗannan yaran da ake ɗauka, yaro ɗan shekara 3, shekara 4, 5, a kai su makarantar allo. Don Allah idan ka duba suna cikin kashi 5 ɗin da ake magana a duniya?
Masha, ina tambayan ka, ka taɓa suna cikin kashi 5 ɗin da ake magana cikin duniya mahaddatan Qur'ani? Tambayan ka nake, Malam Shazali.
A'a, masu sauraro suna da wannan amsar.
To masu sauraro, tambayar da to ka gani in suna ciki family ma, ka gane ko? To idan ba sa ciki, ka gane ko, to abin da za a yi la'akari shi kenan ba a bi ka'idan abin da ya kamata a yi ba. Me yasa? A matsayinka na uba, idan ka haifi yaro, dole haƙƙinka ne ka ba yaron nan tarbiyya, ilimin boko da na arabiya da islamiyya. Idan ka haifi yaro, ka san idan ba za ka iya ɗaukar nauyin yaro ba, to ai akwai ƙa'ida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ɗaukan yaro ka kai shi, dole za ka kai shi wajen neman ilimi, cin shi da shan shi za ka yi yarjejeniya. Akwai islamiyoyi wanda ke ko da je ka dawo ne za ka tura yaronka ya dawo gida. Na ɗaya, makaranta dole na islamiyya za su kula da tarbiyyar yaronka kashi 60. Tun da me in ya fita gida, yaro ya fita gida ƙarfe a ce 7 na safe, Malam Shazali, ƙarfe 4 a ce ya dawo. Ka gane ko? Aka haɗa da boko da islamiyya dai a ce ƙarfe 5 ya dawo. Yana dawowa gida, me ya kamata yi? Ina ganin maybe in yana da assignment da sauransu, but ina maka maganar makarantar allon da na abin nan boko ne an haɗa gaba ɗaya, ya dawo ƙarfe 6. Awa nawa zai a gida? To sauran awan da zai a gida, a ce 40%, ka gane ko, ya fi 60% a abin ga kashi 60 a makaranta, Malam Shazali. Idan ya dawo gida, kashi 40 ɗin nan kai sauran tarbiyyar naka ne, wajen alaƙar shi da ƴan uwan shi, cin abincin shi, zaman iya halin rayuwar shi. Abin da ya kamata ka dinga karantawa kenan. Shi ko makaranta za su ba shi kashi 60. To malamin da ka ɗauke shi ka kai shi wajen shi, Malam Shazali, mutumin da bai ci ya ƙoshi ba zai ciyar da naka? Shi fa yana da yara, yana da iyalai, bai ƙoshi ba, ta yaya zai ciyar da naka? To ta yaya yaron ma zai zauna ya ji daɗi ya yi karatun ma yanda ya kamata? Bai ci ya ƙoshi ba, bai da sutura, bai da wajen kwanciya na ƙwarai, lafiya ma ba isan shi ba. Malam Shazali, ta yaya zai yi karatu har karatun ya zauna kan shi? Yana tunanin ya fita ya je ya yi bara ya samo abinci ya ci sannan ya kai ma malamin shi. Ta yaya karatun zai zauna mai, Malam Shazali? Yana daga cikin abubuwan da ne muke abin nan, gaskiya ya kamata a ce tsangayen mu, Allah ya saka ma da malaman mu da alkhairi, gaskiya suna ƙoƙari iyakan ƙoƙarin su, amma mu ma iyaye muna da matsala gaskiya. Ba yanda za a yi malami, wallahi ko gwamnati ka jibge ma mutum, ko kai ko in ce 'yan siyasa, a ce ka samu wani ciyaman na local government, ka jera mai mutum 50 ka ce ciyar da su kullum kullum yana ciyar da su, Malam Shazali, wallahi akwai matsala. Ballantana malamin da ke zaune yana Allah ba mu mu samu. To gaskiya iyaye ya kamata mu kula, mu yi la'akari da yaranmu da za mu kai wajen makaranta, wajen karatu da sauransu, tarbiyyarsu da komi da komi. Gaskiya in ma za a mai da shi ne, ni na wasa, in za a mai da shi ne, kowane yaro idan za ka kai yaronka makaranta da abincin shi, in ya ƙare ka tura ma iyayen shi a turo abincin. Amma gaskiya, Malam Shazali, wajen a tura yaro ɗin na wajen baran nan, gaskiya ko musulunci ban tsammani akwai inda musulunci ya ambaci wannan a ce yaro ɗan ƙarami a koya mai bara da sauransu ba. Gaskiya wannan akwai kuskure sosai wajen iyayenmu.
Amma Amma ritaya idan Mejo, idan ka faɗi haka, mutane da suke da irin wannan ra'ayi kada su kalle ka a matsayin wanda yake da kamar tsari na boko, a ce ku ke adawa da karatun addini ko makamantansu. Ban sani ba ko akwai wani tsari da kuke ganin a matsayinku na ƙungiyoyi da ke rajin kishin arewa za ku iya bijiro da su wanda za su ƙara taimakawa tsarin tsangayu, tunda ana samun tsangayun da zaka ga suna killace ɗalibai, suna kamanta irin wannan shawarar da ka bayar?
Malam Shazali, ai duk wanda ya adawa da karatun addinin musulunci ya adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Daga shi addinin musulunci ai ba mu ce ba wai mun hana ba ne. Kuma ai akwai iyayenmu da yawa, wani malami yanzu da ya zama wani abu wanda yake bai karatu a tsangaya ba. Duka malaman mu da ke gani mafi akasarin karatu a tsangaya. Ai tsangaya shine ginshiƙin kowane ilimin wani babban malami. Amma in ka duba haka suka yi su, da iyayenmu haka suka yi. Abin da nake so gane kenan. Gaskiya a namu a ƙungiyance abin da muke ƙoƙari yana daga cikin abubuwan da muke so mu ma karan kanmu in Allah da koda da haɗin gwamnati ne, ka gane ko, sannan kuma da wasu ƙungiya masu zaman kansu, mu ga mun taimaka ma al'umma an wayar da kai, sannan kuma idan abin da gwamnati za ta shigo ne ta shigo, a ga an gyara tsarin wannan karatun tsangaya. Ba ma karatun ba, hatta da malaman a gyara.
Ma tsarin a taimaka musu. Wallahi su ma malaman suna buƙatar taimako. Suna buƙatar taimako. Don wasun su, ka gane ko, Malam Shazali, wallahi ina ganin idan kana ganin to kai malamin da kake gani, akwai malaman da fa sai yaran nan sun je sun nemo sannan su samu su ci ma. Malamin da sai ya je yara almajirai sun nemo sun samu, in ka taimaka mai, ko da a ce a wata ne gwamnati ta ware wani ɗan albashi a ce ana bashi, don Allah Malam Shazali, ba a taimaka mai ba?
An taimaka masa.
Shi daɗin ya taimaka mai, zai ji daɗin ya yi karatu da ƙarfin gwiwa, kuma zai daɗaɗa, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa su ma su buɗe abin ga ai tsangayan. Amma abu ne ana son a yi shi da tsari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi da tsari. Ai musulunci shi yana da tsari, komai musulunci na da tsari. Musulunci akwai tsari, yana da tsarin duk wani abin da za ka yi shi from beginning har zuwa ƙarshe. To idan aka yi shi da tsarin musulunci na gane ko zai abin zai taimaka sosai. Dan ka duba, in ka duba mafi akasari ka je unguwanni, wallahi yaran nan za ka ga suke yawo, ka je irin kamar waɗanda suke cikin kai, in ka je ko Kano akwai inda ka je za ga yaran nan su ne ke kwance, wasu su iyayen sun turo su, wallahi ko karatun ba su zuwa, sai dai su nemi wani kango su kwanta, kaga su ke shaye-shaye. Tun daga nan ake samun matsala na taɓarɓarewar abin tsaro da tattalin arziki. Tun da yaro ne, ka gane ko, inda yana tare da kai, Malam Shazali, yana zuwa ko da makarantar tsangaya za ka tura shi, ya je makarantar tsangaya, ya dawo gida ya ci abinci, ya kwanta, ya koma. In taimaka malamin zai ma, ya taimaka ma malamin, amma ka san tarbiyyar shi, kana kallon shi, sai ko wajen cin abinci tsakanin ƴan uwan shi, dan ma za ka iya gyara ma yaro tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi, me yasa annabi sai ake a haɗa yara cin abinci tare? Idan yaro wani lokaci in suna zaune ka haɗa musu abinci suna ci, kaga wani ya tsakulo gaban ɗan uwan shi, zaka ci a gyara dawo nan, ko kuma ka sa musu nama, wannan ya ɗauki nan ya ga wani mace, a'a, rabon ka zaka ci da sauran. Ai duk wannan yana cikin tarbiyya.
Haka.
Ba tarbiyya wani abu ba ne babba, ka gane ko, da sai mun fara daga abin da ake ce basic, daga ƙasa za mu fara.
Daga ƙasa.
Sannan har yaro ya taso ya wannan abun ya gyaru, wannan akwai kuskure na, akwai kuskure. Amma yaro ka tura shi, Malam Shazali, ya je da shi da ƴan uwan shi ma bai wannan ya aje garin shi ya kwanta yana bacci, ya ɗauka ya cinye, wannan ya kaza kaza. Tun daga nan abin da ake gani ƙarami, tun yana ƙarami har ya zo ya girma a rasa gane abin da. Yanzu Malam Shazali, yanzu in tambaye ka, ba ka da labarin yaran da ake zo a ce an kama wannan yara, an sace yara arewa an kai su kudu?
Akwai.
Eh? Ka taɓa ji an saci wani daga kudu ka taɓa ganin an saci wanda yaro daga kudu an kawo shi arewa?
Akwai. Akwai. To amma me yake kawo haka? Me yake kawo haka?
Haka ne Malam Shazali, mun haifi yaran ne ba mu damu da su ba. Kawai ka ɗauki yaro ka haife shi, za ga akwai fa uwayen da ke da yara, sun haifi yara, gane ku, sun kai su makarantar almajiranci. Wallahi akwai wanda, Malam Shazali, yaro yana iya shekara 5 ma baban shi bai ma san da bai ma waiwaye shi ba. To wannan ko me ya same shi ba shi ba damuwa ba, yana ne yana haifa, bai dame shi ba. Mun haife su ne, ka gane ko, ba wai muna son mu samu wani abu da mun haifi yaran ne, ka gane ko, amma tarbiyyar su gaskiya muna gani ba haƙƙin mu ba ne. Amma kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san, wallahi Annabi ya ambata shi, kullukum ra'i, dukkan ku makiwata ne, sannan dukka ku sai an tambaye game da abin da aka baku. To mu abin da muke da shi, muna da musulunci, muna da imani, muna da musuluncin a baka, amma ba mu da shi a zuciya, ba gaba ɗayan mu ba kuma. Akwai musulunci a lokaci an haife mu a cikin addinin musulunci, amma musuluncin ba mu san shi ba.
A aikace.
A musulunci, amma a aikace wallahi ba mu san musuluncin ba. To kaji abin da ke damun mu, yana da abin da ke damun mu sosai a rayuwar mu.
To mu koma waccan maganar amfani da kafafen sada zumunta da ka faro. Mun ga yadda yanzu matasa suka maida ado tsakaninsu na yaɗa tsaraici, wanda a wasu lokutan ma mukan ji wasu matan suna cewa fa wai kusan su mata da kansu ma suke irin waɗannan bidiyo su ajiye don shirin ko ta kwana, waɗanda suke tura samari, a ƙarshe kuma wannan bidiyo ya fitini rayuwarsu da su da iyayensu. Ban sani ba ko wane saƙo wannan ƙungiya taku take da shi ga irin masu wannan ra'ayi?
To, Malam Shazali, gaskiya saƙon da muke da shi ne, mu sani ne duk abin da ke da farko yana da ƙarshe. Duk wani abin da ke da farko yana da ƙarshe. Kuma mutum ya sani duk abin da ka shuka shi zaka girba.
Haka.
Ba yanda za a yi, ka gane ko, a rayuwa ka ce kai karan kanka ka yi abu, ka ce ka zo kana blaming kanka daga baya. Kafin ka yi abu gaskiya mu tsaya. Mu a matsayin mu na ƙungiyance, ka ga akwai abin da muke, kaga kamar lokacin da muka kafa ƙungiyar nan, a zo mutane su ce, "Malam, za ku samu ƙalubale kaza, za ku samu ƙalubale kaza, za ku samu kaza da kaza." Mu ce, "Insha Allah, Allah zai taimaka, Allah zai taimaka."
Su yaya wannan su wane sun yi sun kasa, wane sun yi sun kasa, mu ce za mu abin nan. Sai da muka zauna, da muka tsara abubuwa, Malam Shazali, sai muka samu shugabanni dattijai, muka same su ga manufan mu, gashi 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 da sauransu. Muka sanya mana albarka, muka samu malamai, muka ce to wane kuma duk inda aka ce akwai matasa ciki, to mafi akasari za ka ga shaiɗan ya fi kusa da wajen nan. Me za mu ba za mu zauna kara zube ba, sai mun haɗa da malamai. Malam Shazali, muka je muka samu malamai cikin arewacin Najeriya, har da in ce maka ɓangaren wasu abin da muka same su, muka ce to ga shawarar mu, gashi gashi, ku a matsayin uwayenmu, don Allah muna neman taimako a wajen ku. A duk lokacin da muka samu matsala muna neman taimakon ku, jawo mu, ku kira mu, ku yi mana faɗa a matsayin ku na iyayenmu sannan malamanmu. To Malam Shazali, idan ana haka nan, duk wani al'umma da zai ce duk wasu al'umma za su yi abu, suka ce za su haɗa kai, ka gane ko, da malamai da iyaye da tarbiyya, ba a so a zubar da tarbiyya, to da ƙyar za a samu taɓarɓarewan abubuwan al'amari a wajen su. Wato su matasan nan abin da ke faruwa shi ne, wato rayuwa ne an gina shi bisa ga, ka gane ko, ana kallon abin da ana kallon bad, ana kallon munin bad aspect of abin ga social abin ga media, kafafen sadar da zumunta, ba a kallon alkhairin shi. In ka duba matasan nan duka da ke abubuwan nan, ke aje abubuwan nan, in ka duba wayarsu, mafi akasari TikTok da suke kallo, ba ka taɓa kai da zaran sun ka fara kallon TikTok, da zaran wallahi wa'azin malam kaza ya zo, sai dai kawai a tura shi a ci gaba. Ba abin da ake ƙoƙari kan ba baɗala ba da sauransu.
Su ma masu bibiyar kafafen sun fi so su ga ana yaɗa baɗala ko ana shashanci.
Ana shashanci, Malam Shazali, abin da suka fi so suke. To sannan asali ma an ka duba masu matan fa da kake magana fa, da matan wa ke sai masu wayan? Mazan ke sai musu wayan, mafi akasari mazan ke sai musu wayan. Babu uban da za a gani wani lokaci yarinya ta riƙe waya, Malam Shazali, ta riƙe iPhone 17. Wallahi Malam Shazali, gidansu mahaifinta bai iya cefanen 10,000 a yini. Ta riƙe iPhone 17. To Malam Shazali, idan akwai tarbiyya, don girman Allah, ko da mahaifin bai san wayan ba, ko da bai san iPhone 17 ba, ya ga waya dai mai abin ga, ya ga waya dai wanda ke da wacce ina ke samu.
To farashin wayar yana da tsada ne haka?
Ban ji ba, iPhone 17?
Eh.
Shazali, to ko dai bai tsada, ko dai a ce mutumin da bai cefanen 10,000, mutum ya riƙe wayan miliyan 1. Malam Shazali, ka ce mutum ya riƙe miliyan 1 da wani abu, wayan miliyan 1 da wani abu, kuma ke kin san mahaifinki bai cefanen, ina laifin ma malam a ce wayan kin saya, kin riƙe wayan 300,000, ki je ki ba mahaifinki 200,000 ki ce ya jari da shi, ko kuma ki sayi abinci ma ki ajiye masa na wata. Malam Shazali.
Ai Mejo, da kake magana cefanen 10,000, anya kwa a arewa yanzu ba gidan kansila ba sai ɗan kasuwar da take kai masa shine fa ina ganin zai cefanen 10,000 a rana ko?
10,000 a rana, masha, eh to ai ina ba da misali ne, Malam Shazali, ba wai na to 10,000 dai kwana 3 ne in Allah ya yarda. To Malam Shazali, in ta ɗauke ma mahaifinta nauyin kwana 3, ka san iyaka albarkan da Allah zai mata?
Sai Allah ne sani.
Waya ne. Allah kaɗai ya sani, Malam Shazali. To amma uwaye yanzu an kasance a gane ko mene, ɗanka namiji ma ya riƙe waya mai tsada. Ma take abin da take harkokinta da saurayinta, ƙannenta sun yi bacci, take harkokinta da samarinta, ko kuma ta fita irin ta ce mamanta bari in je wajen ƙawata. Daga nan wajen ƙawa ba sani ba, in ta uwan ma ba sani ba, ita ce ba ta wajen wata ba ma, kuma ba ma kiranta za ta yi tambayar ta wace ƙawarki da sauransu ba, ƙawarki ta zo ko kuma ake ta kira ta ta waiwaye ta ina kike ba, sai lokacin da ta dawo. Malam Shazali, ya za a yi idan gaskiya wannan abubuwan kana gani fa matsalan abubuwan nan duka mafi akasari gaskiya Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuri'a, amma gaskiya iyayenmu suna da matsala, muna da matsalar wannan abun tun daga gida, tun daga beginning gaskiyar magana. Yaro yanzu zai fita ya ce kai yaro da ka fita gida, wanda ma ba almajiranci suke ba, Malam Shazali, zai fita ya ce ya je neman abin ga ƴan jari bola gwangwan ɗin nan da sauransu, ya je fasa nan ya ga wannan ƙarfe ya ɗauka ya je, yana ƙoƙari ya samo kuɗi. In ya samo kuɗi ba wai tambaya zai shi duk ƙoƙarin da yake fa, Malam Shazali, wallahi shi ne je sayi babban waya. In ya sayi babban waya, abin da ya ga wannan abokin shi na yi, abin da yake so kenan a shi a waya. Ba wai ƙoƙarin ya je ya taimaka ma iyayen shi, ya tallafa ma iyayen shi ba. Shi da duk wani yaro da ya tashi yanzu In ya tashi zai sayi Android phone. Dan me? In shiga Facebook, WhatsApp, TikTok. Matsalan kenan.
Ban sani ba, a wannan gaba da me za ka ɗaure mana shirin, sai kuma a shiri na gaba masu kallo da sauraro za su ƙara jin mu.
To, Malam Shazali, dai game da abin ga nuktan da muka ɗauka shine maganan tarbiyyan abin ga matasa arewacin Najeriya. Dole mu yi haƙuri, iyaye mu yi haƙuri. Kaga kowa da nashi fahimtan, ba wai na ce fahimta na shine abin ga shine superior, shine abin ga fahimtan kowa ba. Ka gane ko? Ni dai a nawa fahimtan gaskiya iyaye sun
Amma misali, ba za a ce kana ganin yanzu arewacin Najeriya ba matsalar tsaro sai talauci ne abin da ya fi damunsu ba, ko kana ganin waɗannan matsaloli suna da nasaba da rashin tarbiyya?
Ai to Malam Shazali, wato tsaron nan da ake magana, wasu ke shigowa daga wani duniya, wasu aljanu ke shigowa suna kawo mana wannan matsalar?
A'a.
Matsalar tsaron nan duka fa mu, ka gane ko, mafi akasari waɗannan ƴan ta'a waɗanda suke wannan abubuwan, matsalar tsaron da ke faruwa a Najeriya, duka fa waɗanda aka san su ne fa. An san iyayensu, an san su. Cikin gari ne yanzu, Malam Shazali, don Allah, misali in ce maka yanzu ba matsalar tsaro a cikin garin Kano?
Ana samun faɗan daba.
Cikin gari, cikin garin, kwatan waya, an kashe wannan, an soka wannan, an ƙwace waya da sauran, baƙi ne? Aljanu da ke sakowa daga cikin daji su zo su yi wannan abu?
A'a.
Ba okay, misali issue ɗin abin ga bandit ɗin nan da sauransu. Ta ina aka fara shi? Baƙi ne ke zuwa, ba makwabta ba ne waɗanda an san su, makiyaya ne, ana zaune tare da su da makiyaya da manoma? Ba su ba ne? Wasu baƙi ne suka fara zuwa daga wani waje? Ba da ɗan ba waɗanda suke tun ana ɗaukan ka tuna fa issue ɗin abin ga kidnapper, bandit ɗin nan, cattle rustling ɗin nan fa. Malam, tun da ana ɗaukan shanu ɗaɗɗaya da ana zuwa a ɗauki shanun noman Alhaji Kabiru, a ɗauki na Alhaji Sani, tun ana ɗaukan shanu ɗaya, shanu biyu, aka zo ana jin daɗi, aka zo ana kora 10, aka zo ana daga baya aka zo ana cin shanu, ce to bari ma kai, tun da ma yanzu in aka je ɗaukan shanu aka kai shanun kasuwa ana gano shanu, bari mu kama ka kai da kanka je ka sai da shanunka. Ana haka nan, daga nan aka ce bari mu ana kama ka sai da shanunka, aka zo shanun suka zo suka ƙara, ce bari mu kama ka sai da gidanka. Aka fara, Malam Shazali.
Gaskiya ne.
Duk daga ina? Tarbiyya ne. Ai duka abubuwan sun samu sila ne, an samu sila ne. To ko issue din abin ga me ake ce insecurity ɗin nan da ake ci Maiduguri, da ba cikin in kaje me ake ce mai NNPC cikin gari, ba duka wa'azi ake ba, ba suna wa'azi ba, suna fita ba. Mutane ne wanda yake duka kowa an san su kafin a fashi a cikin gari, an san iyayensu, an san kowa nasu, Malam Shazali. Kuma abin nan fa dole fa sai mun gane bakin zaren. Bakin zaren abin nan shine wallahi tarbiyya ne tun daga iyaye. Tun da yanzu mutanen nan an ce an je an kashe, an kashe, ina suka? Okay, yaran da suka haifa ne suke koma suke abin nan, ba a kashe su ne? Ana kashe su. Ba a kama yara masu kwatan wani? Ana kama su. Amma abin da yasa menene, me ya kamata uwaye su tarbiyyantar da yaran su, su san cewa wannan abin illan shi ko ba ga ɗan adam ba, ko ga Allah subhanahu wataala, illa ne babba gare su, sannan illa ne ga addinin su, tarbiyyan su, Malam Shazali. Dole uwaye za su koya wa yaran su tarbiyyan wannan abubuwan da suke, ka gane ko, na komi ma zamantakewa na rayuwa. Dole sai iyaye sun koya ma yaran su waɗannan abubuwan. Sannan kuma dukkan mu gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu dole kuma sai mun koma ma Allah, kuma dole sai mun samu ma kanmu mu ma personal discipline. Sai mun samu ma kanmu personal tarbiyya na individual. Wallahi Malam Shazali, gwamnati ba za ta iya gyara Najeriya na ita kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Ka ɗauko mu gwamnati wai gyaran tsaron Najeriya ne, wallahi ba harkan ba abin gan gwamnati ba ne kaɗai, Malam Shazali. Ba za ka
To da waye da waye da waye?
Malam Shazali, yanzu faɗa maka, in tambaye ka wani abu, ya hankuri. Yanzu zan ce maka yanzu mutumin da na ɗauko daga Onitsha na kawo shi Kano, da kai da shi wa fi kishin Kano?
Mutumin da yake Kano, tun da nan yake.
Nan uwayen shi suke, ya fi kishin Kano. To shi mutumin da ke Onitsha ya zo ne bai san komai na Kano ba. Shi kai a matsayin shi na ma'aikaci ne. Duk waɗanda suke ta'addanci da sauransu wallahi bai san su ba. Kai da kake Kano, mafi akasarin yaran da ke angonku, kai hatta da yaron da ka sani gagararre ne wanda ke dukan ɗan uwan shi, ka san su wallahi. Ka san shi. Kai ba za ka fara daga nan ba, ko daga abu mai ake ce mai limamai masallatai da sauransu, masu anguwanni da sauransu. In aka ga abu a ce komai sai an yi gwamnati.
Gwamnati nata iyaka wallahi tana da limit, sannan mu ma muna da namu limitation ɗin. Dole sai mun fara fa daga mu karan kanmu, sai mun fara ma kanmu fa, gyara ma kanmu fa, ballantana sannan mu ce gwamnati ta taimaka. Gwamnati kawai abin da take da shi makami da sauransu, amma babban makami wallahi yana hannunmu. Babban makami yana hannunmu. Tunda sai mun nuna in gwamnati za ta yanzu in za ka ɗibo sojoji 1000 ko 'yan sanda 1000 su zo cikin garin Kano, wallahi in baka nuna musu ga ɗan sara suka ba ko kuma ɓarawo ba san shi ba, ko mai ƙwatan waya ba, ba san shi ba. Amma kai fa ta ya za ka yi musu? Su sun sani ne, tunda ba rubuta ake cikin gogoshin mutum ba a ce wannan ɗan ta'adda ne ko kuma ɗan mai ne ba ne. Ko kidnapping da ake da sauransu ba su informer ba ne, informer cikin daji suke ko kuma aljanu ne, malam Shazali. Ɗaiɗaiku ne cikin mu, mu ne ke ba da kanmu. To sai an fara daga nan, sannan wallahi gwamnati a samu maslaha cikin wannan al'amarin namu, malam Shazali.
To a Mejo, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, a yi sallama da masu sauraro, idan hali ya yi za a ƙara jin mu a nan gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Injiniya Muhammad, Malam Shazali, Allah ya saka da alkhairi. Ina ma ɗaukacin al'umman musulmai fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.